Sarauniya TV, tashar al'umma.
Duniyar so, zahirin so, ban mantawa da abin da ke. Duniyar so, zahirin so.
Farin ciki da jin daɗin rayuwa yana da alaƙa ne da abin da ka tara. Waye kai kuma wa ka sani? Ina mai tabbatar miki da in kika amince da ni, baki da wata matsala.
Zuciyar budurwa kamar lambu ce, tana buƙatar ban ruwa da furanni masu launi domin ta yi yabanya mai kyau.
Ita rayuwa kamar fensir take, ana rubutu da shi yana ƙarewa, ana sake fiƙewa har zuwa lokacin da zai ƙare. Abin da zaka mora kawai shine lokaci. Kada ki daka ta yara ki zo ki kare baki mori komai ba.
Ba ka buƙatar wani lokaci kafin faɗawa soyayya, amma idan ka fara sai ka ɗauki tsawon lokaci kafin ka san menene so.
Soyayya kawai magana ce kuma ƙarya ce. Tsari ne da aka fito da shi domin raunana zuciya da mai ita domin biyan buƙatar wanda ya amfani da kalmar.
Tabbas baka fahimci rayuwa ba, kuma baka san ko kai waye ba, mutukar ka ƙaryata mu'ujizar su.
Duniyar so, zahirin so.
An halicci duniya ne domin soyayya, kuma an samar da kowa da komai na cikinta domin soyayya, kuma aka wajabta soyayya tsakanin komai da kowa na cikinta. A halin yanzu ba lalle ne ka fahimci kana soyayya ba, sai lokacin da ka rasa abin da kake so.
Zafin soyayya ta gaskiya kamar kukan jariri ne. Ka san dalilin kukan, amma baka san ta yadda zaka bayyana damuwa da kalmomi ba.
Kar ki manta fa ni ne gatanki.
Kaga, da Allah dakata. Tabbas wani yana iya zama gatan wani, amma wanda Allah ya zama gatansa shine mai cikakken gata.
Bayan na faɗa soyayyarka, sai na faɗa soyayya da rayuwata domin na kasance da kai har abada a rayuwata.
Na san ki.
Sarauniya TV, tashar al'umma.